Arzikin man fetur. Sanarwa ta farko akan zancen rage farashin man fetur, kama daga essence, gazuwal da sauransu da ake saidawa a station. Shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya ba da oda ta musamman domin girka kwamitin da zai yi nazari kan yadda za a yi wannan ragowar. Sanarwa ta biyu.
Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shirin wanda za mu soma da tunatar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron ta a ranar jiya Litinin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Zulha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani dangane da muhimman matakan da wannan taron ya cimma.
A huskar ofishin ministan ma'adinai, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin dokar ƙwace lasisin haƙo da iranin da aka ba kamfanin Orano mai sunan Permis Muraren da yake cikin gunduma Arlit a jihar Agadas tun ranar 20 ga watan Janairu na shekara ta 2009, kawo yanzu ba taɓa gina rijiya ɗaya ba. Saboda haka Majalisar Ceton Ƙasa ta ce abin ya isa haka nan, ta ƙwace. A huskar ofishin shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, taron majalisar ministocin ya tattauna magana tawagar ma'aikatan WAPCO da ta je ƙasar Benin domin sa ido akan yadda ake loda mai a tura cikin bututu. Kamar yadda kuka sani, hukumomin ƙasar Benin sun kama mambobin wannan tawaga tare da tuhumarsu laifuffuka maras dalili. Bayan mambobin tawagar sun tsaya tsayin daka sun kare hakkin Nijar, hukumomin na ƙasar Benin ala tilas dole suka sake su. To dangance da haka ne taron majalisar ministocin ya yanke shawarar karrama waɗannan 'yan ƙasa da suka nuna dattako da kishin ƙasa, inda aka ba su galarebo ta cikakken 'yancin ƙasa da aka ma sunan Sarauniya Mangu. A huskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya ɗau ƙudurin doka na gyaran huska ga kundin tsarin aikin ma'aikatar. A huskar ofishin ministan ƙwadago, ƙudurin doka ne mai ba da damar samar musu da isassun ma'aikata inda ake buƙata. To bayan haka ne taron majalisar ministocin ya naɗa wasu jami'an gwamnati a mukamai daban-daban. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi. Sanarwa ta farko ta fito daga Firaminista bisa kan zancen sake hanyar hidda ɗanyen man Nijar zuwa ƙasashen waje ta hanyar bututun da za a ginawa daga nan Nijar zuwa Chadi. Dangance da wata tsohuwar yarjejeniya da ke tsakanin ƙasar mu Nijar da ƙasar Chadi tun shekara ta 2012, wacce yau ake so a raya, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine. Daga nan sai aka saurari sanarwar ministan ruwa da tsafta da kariyar gandun daji akan zancen sallar nan ta dashen itace ta ranar 3 ga watan Agusta wadda za a yi a shekarar bana a jihar Tillaberi. Sannan aka saurari sanarwa daga ministan arzikin man fetur. Sanarwa ta farko akan zancen rage farashin man fetur, kama daga essence, gazuwal da sauransu da ake saidawa a station. Shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ya ba da oda ta musamman domin girka kwamitin da zai yi nazari kan yadda za a yi wannan ragowar. Sanarwa ta biyu kan ƙaddamar da rijiyar mai ta Sonidep a yankin Ungurta da ke gundumar Bilma. Sai kuma sanarwar ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa akan zancen sayan motocin ma'aikata da motocin jigilar jami'an tsaro. An saurari sanarwar ministan kula da sha'anin ilimi da ba da horo na ayyukan hannu akan zancen gina forage a makarantun madrasa cewa da Franco Arab na firamare da CAG. Daga nan sai aka saurari sanarwa biyu daga ministan kiwon lahiya akan zancen sayan kayayyakin aikin wankin jini a asibitin Lamorde da kuma sayan wasu kayan aiki na kula da ƙoshin lahiya al'umma a gidajen likita daban-daban. A bisa waɗannan sanarwoyin ne taron majalisar ministocin ya kammala.
Daga nasu ɓangare, ministan ilimi mai zurfi Professor Muhammadu Saidu a ranar yau ne ya jagoranci bikin soma jarabawar neman takardar shaidar kammala karatu a cikin manyan makarantun sakandare, wato bakaloriya. A shekarar bana ɗalibai 87,907 ke neman wannan takarda a ko'ina cikin faɗin ƙasa. Kuma ministan ya tabbatar da cewa gwamnatin ta ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin cewa an yi wannan jarabawar lafiya an kuma ƙare ta lafiya. Ɗaya daga cikin manyan muƙarrabansa, wato Dr. Alhubasiru, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kamar haka.
Candidat duka sun kasance a wurin, correcteur suna nan, le président, membre secrétaire, kowa da kowa yana nan. Wannan examen mu hara shi lahiya lau, an ɗauki duka matakai da ya kamata a ɗauka don a yi shi lamu lahiya a cikin kwanciyar hankali. Kuma fatar da muke yi, muna yin ma candidat fata Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba mai rabo sa'a. Tunda kun san shi wannan examen ba abin wasa ba ne.
Ba abin wasa ba ne. Duk wanda ya samu wannan diplôme, kamar hanya ce an ka buɗa mishi gudan duniya inda yake so ya je ya ci gaba da karatun shi. Kenan ba abin wasa ba ne. Ba ta yiwuwa a ga wasu abubuwa wanda za su ɓata shi a ƙale. Duk wanda ya saki hanya, en tout cas ana sa shi hannun ma'aikata, a yi mishi hukunci. Don kiran da muke yi ma kowa, kowa ya san aikin shi, kowa ya tsaya kan aikin shi. A samu a yi wannan jaraba lamu lahiya. Tun da gwamnati ya sa, ya yi nashi ƙoƙari sosai. In an ka dibi kuɗin da an ka sa na tsarin wannan abin nan, bai kamata ba a ce wani abu ya hito wanda zai ɓata wannan tsari ba.
To, ga labarin da muka samu dai, a cikin jihohin ƙasar nan ma an soma wannan jarabawar lami lafiya ba tare da fuskantar wata matsala ba, ko dai ta fannin ma'aikata ko kuma ta fannin kayan aiki. Ga rahotannin da wakilan namu suka aiko mana daga wannan jiha zuwa waccan.
Jihar Agadez tana da a jimilce 'yan takara 3,093, a cikinsu ɗiya mata 3,313, ɗiya maza 782 su ne aka kasama su a cikin cibiyoyin jaraba guda biyar da suke a lissafin wannan kwamitin ta Agadas, wadda nan ne aka kaddamar da a hukumance soma wannan jaraba ta rubutu ta neman takardar bakaloriya a jiri mai lamba 2 da yake a nan kwamitin Agadas, wato a ƙarshen jagorancin magatakardar barikin jihar Alhaji Atahir Adam. Wannan kwamitin ta Agadas, wadda a jimilce take da 'yan takara 523, a cikinsu 251 ɗiya mata ne, 272 ɗiya maza ne. Bayan dai ya buɗe ambala wadda take ɗauke da abin da za a gabatar da ma 'yan takarar, magatakardar barikin jihar Alhaji Atahir Adam wato ya yi galgadi da jan hankali a wajen 'yan takarar na ganin wato sun karanta duka irin abubuwan da za a gabatar musu da su saboda su ba da amsoshi nagartattu. Yayin da ɗauki magana, administrateur délégué na kwamitin Agada, Shabdi Baton Al-Mustapha a Sageta, lalle shi ma a nashi waje da shugaban ƙungiyar uwayen yara sun yi galgadi da jan hankali a wajen 'yan takarar. Sai ku saurari shugaban ƙungiyar uwayen yara Muhammad Turawa.
Mun taddo yara hankalinsu kwance, kuma duk hukumar da annan sun sha hankalinsu bisa ga kowa ya kawo ƙoƙarin kanshi, kan wanda ya shiga wani karambanin abin da za ya kai inda bai kamata ba. Kuma mun tardo an ɗauki duk matakai yadda ya kamata na su tsaya, kowa ya kula bisa ga jarraba da aka bashi. Sai mai fata Allah ya sa a samu sakamako na kirki saboda yaran su kai inda ya kamata.
A shekarar bana ta karatu 2023-2024, lalle kam sai a ce an gudanar da ita a cikin tsanaki ne, abu da ke tabbatar da za a samu da sakamako da ta ce game da wannan jarabatin ta baccalaureate na ganin wannan yanki na Agadas wato ya samu sakamako mai inganci game da samun wannan takarda ta baccalaureate ajin shekara 2024 nan.
Bayan kammala karatunsu na boko kuma salum alum, 'yan makarantar lise a nan jihar Maradi waɗanda yawansu ya kai 14,876, daga cikinsu 'yan mata 5,217, sun fara zaman jarabawar neman takardar baccalaureate a yau da sahe. Gwamnan jihar Maradi, Contrôleur Général de Police Isufu Mamman, ya ziyarci Lycée Technique Ɗan Kasawa da Lycée Ɗan Baskore, inda ya buɗe ambulan da ke kumshe da takardun tambayoyin farko na wannan jarabawa. Ya yi amfani da wannan dama domin jan hankalinsu game da wannan jarabawar. Ya buƙaci su nutsu da nuna jajircewa ta yadda za su samu sakamakon da zai biya bukatun CNSP a sahun gaba Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, abin da zai kara nuna goyon bayan da suke badawa game da sabuwar tahiyar neman yanci da dogaro da kai da ƙasarmu ta sa a gabanta. Akan haka ne ya ce an haramta duk wata kusogoguwa da satar jarabawa domin ba matasa damar samun ilimi mai inganci a ƙasar nan tamu baki ɗaya, ta yadda za su taka rawar ci gaba mai ɗorewa. Daga ƙarshe, Contrôleur Général de Police Isufu Mamman, gwamnan jihar Maradi, ya yi albishir da matakan tsaro da kayan aikin da aka ɗauka domin ba da dama ga wannan jarrabawar ta gudana a tsanake.
Kamar sauran jihohin ƙasar nan tamu, a nan jihar Tawa ma an gudanar da wannan jarabawa ta neman baka A ƙarƙashin jagorancin hukumomi na wannan jiha, a kan gaba gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, tare da rakiyar tawagar da ke dafa mishi baya. Manyan daraktoci masu kula da sha'anin ilimi sun kasance a Lycée Agaba, inda ake gudanar da wannan jarabawa ta bakaloriya. Bayan gwamnan jihar Tawa ya buɗe wannan babban envelope mai kumshe da épreuve na Horanshi, magabata sun rarraba takardun ɗaya bayan ɗaya. Daga nan kuma sai mun ka saurari jawabin gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ga abin da yake cewa.
Mun zo nan tun da safe saboda mu ba su magana bisa kan lalle wannan jaraba jaraba ce wanda muke son a yi ta babu wani matsaloli. A yi jaraba mai kyau. Menene jaraba mai kyau? A ce an yi shi babu haraka wani sace-sace ko wani wane ne wane ne cikin examen. Don wannan conseil ki shine mun ka ba su, kuma mun ka ƙara ba su kuzari bisa kan lalle wannan examen kin suke nan suna gai. Kamar yadda kun ka sani, shugaban ƙasa mai girma Général de Brigade Abdourahamane Tiani da shi da Premier Ministre da duka membre kin Conseil national pour la sauvegarde de la patrie da gouvernement sun ɗauki wannan jarabawan lalle jaraba ne mai muhimmanci.
Daga nashi ɓangare, firizidan mai kula da wannan jarabawa faɗin jihar Tawa, Isuhu Banya, shi ma ya yi muna ƙarin bayani adadin yawan ɗaliban da ke da kwai cikin wannan jiha tamu ta Tawa.
Muna da kaman candidat bana cikin région ɗinmu na Tawa 9,136. Cikinsu akwai mata 3,332. Jury dai da ake cikin région Tawa, jury 23 ne a akwai.
Mu bayyana muku a ƙarshe da cewa hukumomi na ƙoli da magabata na nan jihar Tawa sun ɗauki ƙwararrun matakan hana duk wani maguɗi akan malaman makaranta da ɗalibai da duk waɗansu masu hannu ga sha'anin da ya shahi wannan jarabawa. An ɗauki matakan yin hukunci ga duk wanda ya aikata ba daidai ba. Magabata sun yi fatan a ƙare shi lahiya, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a.
'Yan takarar da ke wannan jarabawa a sunan jihar Tilaberi sun fara wannan jarabawa yau da sahen nan wannan shekara 2024. Gwamnan jihar Tilaberi, Lieutenant Colonel Maina Bukar, da shi da tawaga dai sun je a nan CES da kuma CEG 2 ta nan garin Tilaberi, inda sun fara da jury na farko a sunan gwamnati. Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar, ya jawo hankalin 'yan takara dangance da wannan jarabawa da suka je suka fara. Su kwantar da hankalinsu, su san abin da suke rubutawa. Na wurin ma inda an buɗe envelope kin hwarin. Lalle da cewar gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya ba da mahimmancin gaisuwar shi zuwa ga jury da kuma mushanni duka gaba ɗaya. Lalle da cewar a cikin ƙarin bayanin gwamnan jihar Tilaberi ya kwatanta da cewar wannan ƙoƙari ne da gwamnati ke yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar domin a samu kyaukyawar jarabawa a nan cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya. Firizidankin jury na farko, Abdu Mamman Mansur, ya kwatanta da cewar duk gaba ɗayansu wannan jarabawa an yi shi a cikin kwanciyar hankali. A bana dai 'yan takarar da za su wannan jarabawa 7,829, a cikinsu akwai iya mata kashi 45.23 wanda aka rarraba su a sunan jihar Tilaberi. Ubangijin Allah ya ba mai rabo sa'a, amin summa amin.
Projen PVI, wato Projet Village Intelligent, ya shirya wani taron karawa juna sani domin horar da ma'aikatan da za su koya ma mata hikimomi da fasa'o'in sarrafa harkokin kuɗi ta hanyar salula. Hajiya Salamatu Mai Kasuwa na daga cikin malaman da ke bayar da wannan horo, ga kuma ƙarin bayanin ta yi wa manema labarai.
Tun bara muka fara horo na wanda za mu je a hori masu ba da horo. Masu ba da horo bisa kan a je a waye ma mutane kai bisa kan yadda ai za su yi tattalin arzikinsu, kuma da za su yi aiki da kuɗi a salula. In an ce kuɗi a salula, kamar yadda ake aiki da kuɗi, su san yadda ake yi a yi kuɗi a salulan na a sa kuɗi a hudda da a aikata su. Shine ya kawo mu. Abin da ya kamata tsakanin bara da bana mu yi, mutum wa'an mutanen da ya kamata mu taɓa, mutum 65,000 ya kamata mu taɓa. To cikin 65,000 kin nan mun taɓa mutum 35,000. Kuma bana insha Allah muna Gurin mu ƙara ma bisa kenan bisa 65 kenan 30 ya mana saura ko bana muna da niyyar ma mu ƙara kuma 10,000 kenan ya zama 40,000 yau bana muke son mu ƙara shi. Ayyukan da mun kai a nan kwana 4 nan da muka kenan, horon da an ka bamu wanda zai sa mu je mu ba da wannan horo shine dama bara an bamu shi kenan, bana kuma an ka ƙara nanata mana kenan inda muke da kuskure kenan aka tada mana shi. Saboda bayan mun tafi mun ba da horo, sun tafi sun yi bincike, sun ga waɗansu kurakurai. To kurakuran nan da aka gani yanzu da muka zo wajen nanata horon nan kenan an gyara kurakurai wanda zai sa in mun je aikin ya tafi da kyawu insha Allah.
To masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka na gabatar muku da wannan labarai, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.